Rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau za mu tattauna muhimman batutuwa, musamman a shi wannan tattaunawa da za mu yi da Injiniya Mustapha Habu Ringim. Akwai magana akan shirin koyar da yaran nan wanda ita wannan cibiya ta Ingausa ta saba yi, wanda a turanci ake cewa Catch Them Young, wanda ake koyar da yara ko kuma ake ƙoƙari wajen kama su tare da nuna musu fasaha tun suna ƙanana ƙananan yara.
No.
Sannan kuma a daidai wannan yau ɗin nan 16 ga watan Yuli akwai wannan muhimmiyar rana ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe, wanda aka fi sani da World Youth Skill Day. Wato wata rana ce da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe musamman domin yara masu tasowa a koya musu sana'o'i na dogaro da kai.
No. No.
Sana ɓangare guda kuma a cikin ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye muna da 'yan wasu dugui-dugui waɗanda su ma suke koyan waɗannan abubuwa da suka shafi harkoki na kimiyyar zamani, na'ura mai ƙwaƙwalwa da sauran sana'o'i na dogaro da kai. Za mu iya cewa kusan yara ne waɗanda dukkaninsu, akwai wanda ta kai shekara 10 ma a cikin kuwa?
Ta kai. How old are you?
Haba, shekarar kira?
12.
Eh?
12.
Ai ba sa jinki, ba kya kallon abun magana ki faɗa.
12.
12.
Shekara 12? Ɗayar fa shekarar ta nawa?
Nawa?
8.
8.
8.
Kai kuma fa shekarar ka nawa?
Arif.
10.
10. Da kuma?
Abdallah.
10.
Kai ma 10? To dukkaninsu waɗannan wasu daga cikin yara ne waɗanda suke koyan abubuwa da dama a ita wannan cibiya. Za mu tattauna da su musamman akan abubuwan da ya shafi horon da suke ɗauka. Muna tare da mahaifinsu ma, wato Alhaji Abdul Ok, Alhaji Abdul Nasir Sabo Adamu.
Nasir.
Alhaji, barka da wannan lokaci.
Barka ka.
Na'am, to alhamdulillahi. To injiniya, mu fara da wannan muhimmiyar rana wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a matsayin ranar koyar da su ire-iren waɗannan yara sana'o'in dogaro da kai, wanda kusan za a iya cewa da hannu ake gudanarwa.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato Malam Kamal, wani arashi aka yi. Dan jiya 15 ga watan Julai shine ya dace da World Youth Skills Day ta wannan shekarar, wacce UNESCO da UNEVOC, ko kuma in ce da United Nations ɗin ma gaba ɗaya suka yi declaring ɗinta ta zama ita ce ranar tunawa da koyar da matasa, ko kuma a ce yara da matasa, koyar da su Masu tasowa sana'o'in hannu na zamani.
masu tasowa.
Kuma ba fa wani abu ne yasa aka mai da hankali wajen sana'o'in hannu na zamani a Turai ba, saboda shi ne ya fi dacewa da wannan jari hujja ɗin da ake na capitalism, wanda mu dama a cikinsa, ko in ce shine tsarin tattalin arzikinmu, wanda a hankali a hankali da ba mu shiga gaba ɗaya ba, amma 'yan shekarun nan dai shugabanninmu sun angiza mu mun faɗa cikin tattalin arzikin da ya dace da jari hujja. Saboda shi a jari hujja, kaga a tsarin jari hujja gwamnati za ta zare hannunta daga abubuwan da suka shafi gudanar da wasu lamura da yawa, wanda ya haɗa har da koyon ilimi, musamman irin wannan ilimin na jami'a wanda muka fi ingimasi a kai, muka fi mai da hankali a kai. To bai dace da a ce a cikin jari hujja, ko in ce a tsarin su na jari hujja, bai dace a ce gwamnati za ta mai da hankali wajen kula da shi da biyan kuɗaɗensa ba. Duk da mu dai gaskiya zan iya cewa ƙasashen Afirka, zan iya cewa an giza mu aka yi, ba mu zo wannan level ɗin da za a ce an zare hannu gaba ɗaya daga harkar ilimi ba. Amma dai yanzu alamu dai sun nuna an zare ɗin. To kuma wannan ne yasa ko da gwamnati bata mai da hankali a political will ɗinta na cewa a koyar da matasa tun suna mutsi-mutsi, a koyar da yara sana'o'in zamani don su ya zamanto sun iya dogaro da kansu, sun iya ma yin ayyuka da hikimomin nan na fasaha don su yi abubuwan yau da kullum, kamar wanda ake yi amfani da su wajen azuzuwan koyon ilimi din shi kanshi, da kuma lamuran abubuwan yau da kullum da za ka yi a gida ma, da kuma kula da rayuwarka da tarbiyyarka, balle kuma koyon sana'o'i. To don haka shi yasa ƙasashen da suka ci gaba sosai kamar su America din da wanda suka biyo bayan su yanzu, irin wayanda ake samu su China da India, ya zamanto mayar da hankali akan koyon sana'o'in dogaro da kai ya fi komai. Idan yaro ya tashi ko kuma matashi a lokacin da yake girma, a mayar da hankali wajen in karatu ne zai yi, ya zamanto wannan karatun an gwama shi da koyon sana'o'in dogaro da kai. Wanda kuma mu zan iya cewa a nan muka samu matsala mu a yawancin ƙasashen mu na Afirka. Sai zamanto matasan mu har yanzu sai muke kallon yadda iyayenmu da kakanninmu suka girma, da mutum zai tashi da certificate kawai, Yana da damar da gwamnati za ta bashi aiki. To kuma in ka duba ma gaba ɗaya yanzu ina damar take? Kuma a gwamnatin ma kashi mutane kashi nawa ne gwamnati take iya ba da aiki? Da muna cikin wani program nake tambayar ma'aikatan gwamnati na Kano State, nake cewa a cikin jama'ar da Allah ya wa Kano wajen mutum miliyan 20, mutum miliyan nawa ne ma'aikata gwamnati?
Gaskiya.
Sai suka yi min dariya, suka ce saboda ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Suka ce ai a payroll din gwamnatin Kano gaba ɗaya bai kai mutum 60,000 ba, mutum 50,000 da wani abu ake magana. To don Allah ka duba ka ga mutum miliyan 20, a ce gwamnati tana iya ɗaukan mutum bai fi mutum 60,000 aiki ba.
Duk da hakan ma ana kuka.
A hakan ma kuma ana kuka, ana neman da akwai dama a ɗan rage wasu, saboda ka san gwamnati ta gano tun da aka yi wannan zaman na corona, sai aka gano cewa ashe ma'aikatan gwamnati ma redundancy yayi yawa, yawancin su wani yana hawa aikin wani ne, in ba ma ya nan aikin zai yi.
Corona. Gaskiya. Gaskiya ne.
Har aka samu aka fito da wata doka, mutum wanda sai level 12 ne zuwa sama za su zo. Sai aka gano na ƙasan da ba su zo ba, ba abin da ya canja, in ba akwai abin da ya canja kaɗan ne. To wannan yana nuna mana cewa wannan ci gaban na zamani, babban global currency na wannan zamanin shine skills, shine sana'o'in hannu na dogaro da kai. To wannan ne yasa ake tuna wannan ranar ta 15 ga watan July, aka sa mata suna World Youth Skills Day, wanda ina jin 2014 aka fara kaddamar da ita. Kuma wannan ne yasa mu kanmu ƙasashen Afirka ake ƙara tunatar da mu cewa mu farka fa, duniya ta yi gaba ta bar mu. Ana maganar sana'o'in zamani ne duk dogaro da kai, mu kuma muna ta maganar certificate da tara wasu kwalaye wanda in ka kawo su kamfanonin zamani ba shi za a fara tambayar ka ba. In matashi ya zo
Za mu iya cewa ita Ingausa kenan ta farka kenan daidai lokacin da ake buƙatar a farka tunda har kun samar da wannan shiri na kaji ta wuyan.
to alhamdulillah. To alhamdulillah, za mu iya cewa Ingausa ta farka tun lokacin da ake ganin kamar ma bata lokacin mu muke. Dan zan iya tunawa lokacin da na buɗe ajin koyon wannan vocational skills na zamani, matasan da na fara janyowa yawanci 'yan universities ne, wanda suka gama university da kuma wanda suka kusa gamawa, amma duk guduwa suke, ko in ce kusan duk wanda ba su rage suka rage a cikin mutum 10 ko 20, bai fi mutum biyu ne suka rage ba, kuma kyauta na kira su.
Wataƙila su suna ganin cewa a lokacin ai muna gamawa muna ma da aiki a hannunmu.
Suna gani suke ma ai sun ma ɗora wa kansu girman kan yadda ka san an ba su aiki da haka, kuma da yawansu sai da suka je suka dawo.
Eh.
So da na duba kuma da zan iya tunawa lokacin kuma da yara na fara, lokacin da na ga wayancan manyan sun ki bani haɗin kai, sai na janyo mutsi mutsin yaran da wasu sun gama sakandare a cikin unguwarmu, wasu kuma sun ma daɗe da gama sakandaren amma ba su ci turanci da mathematics ba. Na ga suna jin kamar ba su da amfani. Ka san ɗaya daga cikin kuskuren da muke a cikin al'ummar mu, da an gwada yaro a wannan theory da aka fi mai da hankali, aka ga ba shi da ƙoƙari a theory, to shi kenan sai a condemning din rayuwarsa. Tun yana yaro ya ringa jin cewa ba shi da amfani a rayuwar shi. To daga nan shine zai iya koma ya zama ɗan daba ko ya zama ɗan ƙwaya.
Gaskiya ne.
To a cikin irin wannan yaran na samu su ma na janyo su, wanda ake ganin ba za su iya shiga, ba za su iya ma ci gaba da rayuwa mai kyau ba. Kuma cikin ikon Allah a cikin 'yan unguwar da nake suka fahimci wa'annan yaran da aka janyo wanda ake gani ba sa jin turanci ko sun kasa cin turanci da lissafi, sai ga suna buɗe kamfanonuwa. Na farko dai sai aka sun fara ɗan siyan ɗan lifan. Yaro ana ganin da sai dai a kira shi ya gyara fuse ɗin gida ko ya gyara wayarin ɗin gida, amma yanzu gashi nan yana sa sola, yana aikin CCTV, yana computer networking. Yana akwai yaron da muka je da shi har Abuja wani site, baya iya communicating da injiniyoyina na Abuja in naje aiki. Amma daga ƙarshe dai wani zuwa da muka yi da shi, shi ya koya musu, Yarabawa ne, shi ya koya musu computer networking ɗin da muke buƙata a yi, a ɗora CCTV camera a Abuja.
Gashi ba turanci amma akwai sana'ar a hannu.
Gashi ba turancin, suna ma yi masa dariya bai iya turanci ba a Abujan.
Eh. Eh.
Amma tun daga ranar da suka gano ya iya networking ba su iya ba, daga ranar suka fara girmama shi. To daga nan na gano ai ashe muna rufe wasu wata baiwa ce mai ɗimbin yawa.
Ba daga turanci ba ne abu.
Ba daga yare ba ne, ba daga harshe ba ne. Ita wannan baiwa tana cikin ƙwaƙwalwa, ba harshe ake buƙata ya fito da ita ba. Aiki ake buƙata da ƙarin ƙarfin gwiwa da samar da ayyuka da kayan aikin yi da samar da shimfiɗar fuska da shimfiɗar tabarma da janyo musamman matasa tun suna ƙanana. Dan kamar yadda na faɗa da wancan manyan da suka gama university suka bani haɗin kai, sai na janyo yara mutsi-mutsi. Yaran nan mutsi-mutsi yawanci yanzu su ne manajojin Ingausa. Shi yasa bana wasa, su ne jagororin Ingausa.
Suke jagorantar koyar da abubuwan. Eh.
A cikinsu kuma har yanzu akwai wanda ba turancin kirki suke ji ba, amma a cikinsu akwai wanda har lakcarorin jami'a suna koyarwa a cikin Ingausa.
Kuma lakcarorin da suke ba fa wai daga wani ɓangaren na karatu ba, a'a, na ɓangaren karatun da ya shafi fasahar zamani ita suke koyarwa a university. Amma in suka zo Ingausa, yaran nan da har yanzu muke faman ƙoƙarin koya musu turanci, su suke koyawa. Ko digiri nawa kai kake so ka gane wannan karatun a aikace kuma kai sana'a da shi, to sai ka zo ka zauna a aji, wannan yaran don yanzu sun zama manya, wannan manyan sun koya maka wannan karatun yadda yake a zamanance da yadda ake amfani da shi a zamanance.
Yau ga waɗannan yara da ka kawo mana, akwai Abdullahi Mustapha Habu, akwai Ummu Kulthum Abdulnasir, akwai Khadija Mustapha Habu, sannan akwai Bilyaminu Abdulnasir.
Na'am.
Duk gasu nan ɗan dugui-dugui a gaban mu yau.
To.
Watakila da aka fara wannan abin da ya shafi Catch Them Young ɗin nan, wannan tsarin da kuka fito da shi kuna koyar da su, ga waɗannan yara dukkaninsu watakila za mu iya cewa sun ɗan samu wani abu akan abubuwan da suka shafi harkokin nan, watakila na na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma wani abu wanda za a iya cewa zai musu alfanu a harkokinsu na karatu da zamantakewa ta yau da kullum.
Na'am. Na'am. Haka. Na'am.
Watakila har ma a ce suna ɗan samun ɗan kuɗin da za su dinga sakawa irin ɗan asusun nan da da iyayensu suke ajiyewa a gefen gado.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, alhamdulillah. Wato zan iya cewa iyayen yara da farko an dan samu turjiya, amma tun da wani bawan Allah da ya zo, Professor Tsauni daga BUK, wata ran ya zo, saboda ni kaina sai na zo kuma na fi mai da hankali akan manya. Ni ma na manta da cewa yaran nan da na janyo suka bani haɗin kai, saboda su kwakwalwarsu was fresh, ba wani girman kan digiri a ciki da sauransu. Su suka ban haɗin kai na tare nan wannan Ingausar har ta zama abin da ta zama. Sai kuma na manta da maganar yara, sai na ci gaba da ajujuwan manya kala-kala. Sai wata ran wani professor ya zo daga BUK, Professor Tsauni, sai ce min, "Injiniya, kana ta kwaɗaitar da mu abubuwan nan, a koyar da yara, a koyar da matasa, amma kai har yanzu ka fi mai da hankali akan matasa." Sai ce kuma ka professor, ka tuna mu da yaran na fara, su suka ban haɗin kai har aka sami wato platform din, aka samu ci gaban da manyan suka hango sannan suka zo. Da manyan na kira suka gudu. Sai ce, "To ga yara nan guda huɗu zan kawo ma, za a yi dogon hutu." Yau shekara 2 da ta wuce kenan. Ce za a yi dogon hutu, ga yara nan huɗu, ko iyaka ƴaƴana ka buɗe wa aji, a fara ajin yara. A take na posting a social media, za mu fara Ingausa catch, a take na sa mai suna, za mu fara Ingausa Catch Them Young, wannan dogon hutun da za a yi nan da sati ɗaya.
Catch them young.
Haka iyayen suka yi tururuwa, ga Alhaji Abdul Nasir nan. Haka su ma suka zo suka ga wannan platform din, suka kawo yaran su. Kuma in muka zo kan shi za ka ji abubuwan da iyayen yara suke gani a gida bayan yara sun shigo wannan Ingausar, an ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsu, an ƙara musu ƙarfin gwiwa jin cewa wannan kimiyya da fasaha ta zamani, su daina jin cewa ban da su. Don zan iya tunawa lokacin muna mitsi-mitsi, ina junior secondary school, mu da kwamfuta sai dai mu riƙa leƙa ta window, muna leƙa muna ganin wani abu sabo daban, muna jin ma kamar mu babu ruwanmu a ciki. Lokacin da na shiga, na kusa shiga kuma SS1, akwai abokina da na taɓa kaiwa ziyara gidansu, ana koya abokina fa, ana koya musu kwamfuta a gidansu, amma ni ina jin ba ni jiransa zan a gama koya musu ya zo mu tafi wasa. Amma cikin ikon Allah da Allah ya taimake ni, yana cikin yan ajinmu da muka je science secondary school Kafin Hausa, da muka zo aka fara koyar da kwamfutar, da Allah ya sa ina da rabo ni ma a kwamfutar, sai da ta kai ta kawo in aka yi jarabawa ma sai dai na koya masa wani abu a kwamfuta. Ashe ni ma ina da ɗan alamun baiwa a cikin abin. Da farko nake ji kamar ba dama ce ban samu ba.
Damar ce baka samu ba tun daga wancan wani.
Sai da ya zamanto ina SS1, an haɗa gaba ɗaya 'yan makarantar har siniyoyinmu, an yi jaraba akan kwamfuta, ni na zama best student akan kwamfuta a lokacin wajen 1996. To wannan ne sai ina tina irin wannan abubuwan, sai nake tuna wato dama ce idan ba a ba yaro ba sai ya ji kamar babu ruwan shi a ciki, kuma ya ji kamar ba shi da baiwa ko ba shi da abinci a ciki.
Wataƙila me za ka bugi ƙirji da shi a wannan tsari na Catch Them Young?
Na'am. To wato alhamdulillah, abin da zan iya gode wa Allah a ciki, alhamdulillah, da kuma su kansu iyayen yaran, shine yaran da ake kawowa duk lokacin hutu mu koya musu wannan daga shekara 2 zuwa yanzu, akwai yaran da sun fara kasuwanci da abin da suke koya.
Daga shekara 2 zuwa yanzu.
Ba maganar su yi wasa da kwamfuta ba ne, ba maganar yaro ya wasa da waya ba ne, an wuce wannan level din. Duk yaron da ya wuce shekara 6 ya fi ƙarfin a ce wai game kawai zai yi a cikin waya. Ga Abdallah nan, shine first born ɗina, da shi na fara gane darajar dawo da ya za a yi yara su amfani da kimiyyar fasaha su fara kasuwanci. Yanzu haka Ya fara da cleaning, ya fara Ingausa. Ce na ya zo ya ringa share-share a Ingausa tun shekara wajen 2 da ta wuce. Ya ce ya zo cleaner ne shi, kuma zai riga dan koyon wani abu yana ƙara ɗorawa akan abin da ya yi a Ingausa Catch Them Young. Kankace mai wannan, sai gashi yanzu flyer da muke tallar Ingausa Catch Them Young, Abdullah ne ya zana ta, na biya shi. Kuma yanzu haka assistant tutor ne a aji. In ana koyar da manya, kamar yadda na ba da labari, masu mutane da yawa sun kira ni cewa na fi ba da labarin wani yaro da yake koyar da manya ko yake taya malamai suke koyar da manya, kuma na ce ɗana ne. Abin ya yake ne? Suna ta mamakin zai yi kuwa, gani ake kamar wani tsafi ne. Sai nake gaya musu, to ai rashin gwada koyar da yara kimiyya da fasahar nan shi yasa muke ganin Turawa kamar matsafa muke ganin su. Sai ka ji an ce wani yaro bai fi ɗan shekara 20 da kaza ba, Mark Zuckerberg, ya fara Facebook, gashi ta zo ta mamaye duniya, yanzu yana cikin masu kuɗin duniya. Ba tsafi ba ne, ba wani abu ne sabo ba. In dai irin waɗannan tsare-tsaren suke Tun suna ƙanana.
Irin waɗannan tsare-tsaren. Tun suna ƙanana.
Mu sai aka yi ƙoƙari aka danna mu cikin wani abu wanda za mu ta zama bayin zamani, ya zama to muna ta kugawa yara theory. Kuma theory nan da ke gani, yara da yawa ba su da basira a ɓangaren theory. Yaro abin da za a yi shi practically, a nan basirarsa take. Mata iyaye da yawa sun sha zuwa sai sun ji na ce a gidajen rediyo da talabijin, yaran da ake cewa daƙiƙai ne, mu a kawo mana su a nan Ingausa nan. Wannan daƙiƙan da ake gani yawanci su ne ma masu baiwar. Yawanci sun fi yaran da suke nuna baiwa a theory din nuna bajintarsa da zafin baiwar kwakwalwarsu. Ko abin da yake faruwa kenan. Har yau ba mahaifin da ya kawo ɗansa ya ce min an ce daƙiƙi ne a makaranta kuma ya kawo shi nan muka ji kunya. Duk yaron da aka ce daƙiƙi ne, sai kaga kamar abin can dai da na faɗa yana faɗowa a cikin waɗanda suka fi ya kowane yaro ma baiwa a wajen iya practical, kamar su Arif. Babansa, abin da ya sa ne ƙoƙari ma na gayyato shi, yana cikin iyayen yaron da bayan 'ya'yansa sun gama wannan karatun na Ingausa yake bani feedback cewa ga fa canjin da yake gani, da kanshi zai adar.
A wato ai sai mu je gurin Alhaji Abdulnasir Sabo.
Na'am.
Alhaji,
Na kamar
tunda injiniya ya ce za ka adar.
Na.
Mu kalli wasu daga cikin abubuwan da kake gani tattare da waɗannan yara. Ummu Kulthum, magana kake yi shekaru 12.
12.
Bilyamun shekara nawa?
Eight.
8.
Eh, na.
Shekararsa 8.
8, eh.
Waɗannan yara kuna kwana kuna tashi tare da su a gida. Waɗanne irin canje-canje ka gani tattare da waɗannan yara bayan shiga wannan tsari na Catch Them Young?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Wato maganar gaskiya ba maganar catch them young ba, ni ma catch me big kenan ku, saboda after
Shi ma an yi katin ɗinsa bi.
Eh, kai ma sai da ka je ka shiga.
after sun yi after sun yi enrolling, sai na ga da yake ina zuwa ina ɗan ɗaukan flyers ɗin na in na shiga office, da yake ni ma kuma zan ce network engineer ne, amma dai ban taɓa gawa shi a MD cewa
Eh. Eh.
Yau na ji to.
saboda ina son in zo kuma malaman wani lokacin kar su ga kamar ga wanda suke koyarwa.
Eh. Eh, eh, eh.
Har MSc ina da shi a information technology, kuma ina PhD yanzu haka a Maryam Abacha.
Ni fa duk sai yanzu nake jin wannan labarin.
Eh,
Gaskiya ne.
Duk ɓoye muke.
so amma akwai wasu abubuwa kamar yadda yake magana theory, ba magana ce ta theory ba yanzu, magana ce ta skills.
A zo a yi abu practical.
Yawwa, practical.
Eh.
Kuma ni wato ina da kamar idea cewa sana'a 10 ɗin nan.
No.
Yawwa, yawwa.
Magani mai gasa in ji Hausawa.
So ni ma duk da ina harkar communication kuma ina sola ina waye, amma dai akwai kuma raguwa abubuwa. Yanzu na dawo magana Catch Them Big ne, sannan zan koma yawa abin da su suka inspiring ɗina.
Kai da kanka, eh, kafin mu je ga su. Eh. Na'am.
Na ce to ni ma ba in koma.
Na'am.
Sai na koma Ingausa, na koyi electrical fencing da CCTV, tunda da sai dai akwai na office haka, wani lokaci sai dai mu kira a gyara kyamara ɗaya za a sa, ban ma san menene ba, dai a zo a dukunkune a ba mu.
Na'am.
So yanzu na iya CCTV, na iya electrical.
Yanzu kai kake gyarawa kenan.
Yanzu ai bata ma ƙara samun matsala ba.
Tunda mutum ya riga ya gama.
Yawa, ya riga ya yi already.
Eh, eh.
Solar dama ina ɗan taɓawa, amma dai akwai abubuwa da na ƙara koya, sai satellite shi ma installation na gida, du alhamdulillahi na koya ni da kaina.
Na'am. Eh, eh. Kai da kanka. Na'am.
Bayan na kawo su na ga ci gaban da aka samu.
Eh.
Kuma wato ni yanzu abin da nake so nake nan da kamar shekara 1 ko 2 su zama cewa kamar yadda yake magana Abdallah shi ma ya fara samun kuɗi. So nake ko cafe ne ko in house ne a yi musu wani business center.
Na'am.
Tunda yanzu Arifa arewan nan yanzu in ka bata flyer nan taku bana za ta yi muku, shi ma Arif haka, shi Bilyamin.
Ana zaune za su iya zanawa.
Za su zana.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
So akwai wani wajena na shawarma da wai a mu za mu ma kaza, in tura musu pictures din a waya za a yi mun. Akwai wata antin su ma, ita ma tana irin sai da me na gau take sayarwa, irin sweet candies ɗin nan da waye.
Candies.
Yar alewan nan, eh, eh.
Yar alewa. Ita ma sai na ga na dawo sai ake nuna ai ga flyer an mata ta business ta waye.
Na'am.
So kaga yanzu me suke buƙata? Kawai printer da ɗan aza wannan rago wanda to insha Allah yana cikin ƙudurina kafin su gama secondary kowa yana da abin da zai
Abubuwan da ake buƙata. Na'am.
Insha Allah.
insha Allah.
Na'am.
So kaga ba maganar neman aiki.
Amma misali kamar yaran nan da ka kawo su, musamman ita gatan mace Ummu Kulsum, da ka kawo su irin ka zo ka saka su a wannan abu, lokacin da ka zo me tunaninka da farko?
Na'am. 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 Eh. Eh, wato da farko na ɗan yi tunanin ko yara ko cikin maza ko na ga matan Ales, sai na kira injiniya ya ce ba ku da student mata ne? Sai ce akwai Esther zai kawo, sai a walida
Walida ga ta nan ita ma a zaune.
Na'am.
dan ta ringa abin ya ɗan yi balance kar ta zama ita kaɗai ce.
Ita kaɗai ce, eh.
Eh, to ya ce ba matsala, sai na kawo ta. To kuma sai suka zama friends ma. Yanzu ma suna ga garuwa sai aka yi irin kamar an daɗe ba ɗin nan ba.
Da aka haɗe
Gaskiya ne.
Ai exactly.
yanzu haka. Amma misali yanzu irin a gida ɗin nan in suka zo suka zauna da shi Bilyaminu da kuma ita Ummu Kulsum, irin in kana bibiyar irin abubuwan da suke yi, yaya kake kallon tafiyar tasu?
Na'am. Eh.
Misali kamar duk abin da ya shafi abin da aka koyar da su, eh.
Ɓangaren kwamfuta? Eh, wato already suna da desktop ɗinsu a gida, ma'ana kwamfuta an samar musu ta kan tebur.
Na ka samar musu da ita kwamfuta ta kan teburi. Eh.
Already suna da pad dama irin tab ɗin nan ta yara, sai dai da a ɗan yi applications na yara da waye wanda wasu suka yi su games ko akwai na karatu. To amma yanzu alhamdulillah akwai softwares da aka sa musu daga Engausa ɗin bayan sun gama, na ba da flash aka sa musu aka installing. So yanzu za su yi video editing ɗinsu a gida. Za su yi akwai su Corel Draw already dama nan sun zama conversant da wannan su office dai gaba ɗaya.
Eh, sun ƙware akan abubuwan da ya shafi irin su
E, dan yanzu
Da
Corel Draw da
typing da
su
sauransu.
waye
Eh.
Filmora.
yawa da su Filmora. Akwai wani ma before su zo Engausa akwai wanda suka yi wani Scratch na coding ne shi dama.
Na'am.
Shi dama Arif so nake nan gaba coding zai ringa insha Allah.
Na'am.
In ya zama in ya ɗan ƙara girma don ina son ya zama cewa ya coding kawai harkar coding zai ringa.
Na, to bari kalli ita Ummu Kulsum. Ummu Kulsum, me da me kika koya a Ingausa?
Matso.
Yau ga sauran ƙawayenki waɗanda suke gida dukansu suna jinki.
Da me da me duk abin da eh
Da me da me kika koya a Ingausa lokacin da kika zo?
da me da me.
To, da farko dai an koya mana coding. Mun iya coding. Muna yin kamar
An ɗora musu akan na da da suka zo da shi kenan.
Eh, eh.
abu, muna yin kamar mu haɗa abu da Arduino sai muyi connecting ɗin shi da kwamfuta ta PictoBlox.
Addini yawa.
Muna haɗa kamar su lights, muna yin lights yadda za su canza color su yi red, su yi sauran kaloli.
Eh.
Sannan na koya video editing. Muna yin amfani da Filmora ne muna yin video editing. Mun yi masking.
Yanzu misali kamar duk in aka kawo miki misali aka je aka ɗauki hoto misali, ko aka je gurin biki aka yi, ko kuma kuna zaune lokacin da irin ƴan uwanki da sauranki suka haɗu da sallah aka yi bidiyo, za ki iya zuwa ki tace ki shishshirya komai da komai yadda ake buƙata.
Eh, zan iya.
Zaki iya?
Ummu Kulsum shekara 12, babban magana. Ina Bilyaminu? Bilyaminu, kai kuma ba ni labari da me da me ka iya.
Ai da me da me.
Na iya Corel Draw. Ina haɗa abubuwa a Corel. Kana zanawa. Ina zana abubuwa a Corel.
Sannan video editing ɗin fa.
Na iya video editing. Ina haɗa video ma da pictures.
Na'am. Irin yadda ake haɗa hoto mai motsi ɗin nan da kuma hotuna haka. Duka ka iya, da video da pictures.
Akwai wannan,
Ƙere-ƙere.
Yawa, recreation, ban sanya kuke wanda ake a nan.
Wanda computer generated images ɗin.
Yau, eh.
Wasu effects da suka yi a yadda mutum zai zo kaga kamar ya rabu gida uku. Wanda sai aka yi musu wani ɗan mutum gashi ya zagaya bayan bishiya.
Na'am.
Amma sai ya rabu gida biyu. Sai ɗaya gabas, ɗaya fito ta waje,
Irin wannan tsarin da ake
Wani abun yana jin hankalin yara su ji cewa eh, lallai su ma sai sun yi da kansu. To muna ƙoƙari mu ga kowanne yaro kafin ya gama wannan sati, kamar sati 4 muke yi. Kamar yanzu wannan hutun da za a yi, an fara ma registration yanzu dai haka. So duk wanda ya kawo ɗan shi Litinin ɗin farko bayan hutu za a shigo da shi a fara. So za a sa wa yaron wannan san jin cewa ga wani yaron yayi. Saboda ana samun yaran da suke kasa farawa. To amma in suka ga lalle ga wani abokin su yayi, ga wani na ƙasa da su ma, wani ma kunya ce za ta sa ka ga ya fara. Zai ga shi yana shekara wajen 12, amma ga ɗan shekara har shekara 6. Akwai yaron da aka zo da shi ɗan shekara 6, na ce a'a, ya kankanta. Baban sai ya ce to ai ya fi ɗan 12n da ɗan 14n ƙoƙari. Na ce to a haɗa su. Kuma abin da ya faru kenan. Wannan yaron sai da ya zo ya abin da duk wannan yayin nasa guda biyu, mace da namiji, ba wanda ya yi. Da haka sai na ce, Sai na daina cewa banda yan shekara 6.
Dama ka ce yawan ƙiriniya kake buƙata. Shekara kaza.
Yanzu sai na ƙara janyowa baya. Na ce daga shekara 6 dai zuwa sama. Amma ya danganta da irin ƙiriniyar yaro, saboda zan iya cewa ƙiriniya ma alama ce ta baiwa. Yaron da ya iya ƙiriniya ba gwasala sa ake da hantararsa ba. A ce wai ya daina wani haɗe-haɗe ko wata barna. Wani yaron ma za ga ɓaɓɓalla kayan gidan yake.
Gaskiya ne.
To ba bar shi za a yi ta ɓaɓɓalla kaya ba, an gano cewa yana da wata baiwa wacce zai iya yi kirkire-kirkire da kere-kere. Abin da ya rage kawai a kawo shi gurare irin su Ingausa da sauran gurare da ake koya sana'a da hannu, sai a ga baiwar ta fito.
Ya samu damar da ake buƙata.
Nan labari yake bayarwa. Duk barnar da za ka ga yaro yana yawanci yana baku labarin inda kwakwalwarsa ta sa gaba ne. To wannan ne yasa kamar yadda na faɗa na faro da su Abdallah a gida, na ga kamar yadda Injiniya Abdul Nasir ya faɗa, tunda yanzu injiniya da nake cewa, da Alhaji kawai nake cewa, da amma ya fallasa kanshi. Kamar yadda su masu Abdallah su suka yi inspiring ɗin babarsu.
Na'am.
Eh, da farko Mahaifiyarsu.
Mahaifiyarsu, eh. Na'am.
Ita ma da farko tana ta ja da baya, ina ga mata ma fa sun shigo, ita ma ta shiga. A'a, tana ja da baya. Sai ta ga ga yaro nan yana ta wasu abubuwa a kwamfuta da ba taɓa zaton ma babba ma zai iya yi ba.
A'a, misali da kafin watakila ta yadda ta zo ta fara aji a ita Ingausa ɗin.
Na'am.
Tana da masaniya akan abu, tunda ai kai injiniya ne na abin da ya shafi harkoki na kwamfuta.
Gaskiya.
Misali kamar ita ma tana da ɗan wani abu da ya shafi harkoki na na'ura mai
Eh, bai wuce dai a ce dan abubuwan nan da a university ne ma yawanci ya sa ta koyi abubuwan da za a yi lokacin da za ta yi project da sauransu. Ta koyi yadda za ta yi amfani da dan computer appreciation applications nan su MS Word, Microsoft Office, yan ƙananan nan.
Ƙananan ƙananan abubuwa wanda ake koya maka da ma ya zama dole a makaranta.
Amma ta yi creating wani abu da wata software ko ta yi wani programming, sai da ta ga ɗanta fa ya fara nisa. To sai ta yi yunkuro ita ma ta shigo. Yanzu dai haka ita ma har ta zama malama a ɓangaren graphic design. Don wani sa'in ma shi Abdullahi kan je ya taya ta koya wa manya. Kamar yadda ta ba da labari. To tun kafin ta zo ya ma yi wancan su networking da CCTV da sauransu. In ya zo a gida sai ta ga shi zan ce ya yi mana playback in wani ya zo yi wani abu a ƙofar gida muna so mu kama shi, ko in ce downloading din video daga CCTV. Ita ma sai ta fara koya ma a wajen shi. A hankali dai ta gano kai ita ma fa sai ta fada cikin Ingausa ɗin nan, tana da rabo a ciki. Kuma alhamdulillah sai
Wato har mata ma kuna kamowa kenan.
Kwarai da gaske. Ai mun gano Babu wani wanda ba shi da gurbi yanzu a Ingausa.
manya.
Da maza, da mata, da yara, da manya, har da wanda ake cewa nakasassu.
Ga injiniya mai PhD ya zo.
Ga inji yadda kan Allah ya sa. To kuma shi Abdallah yanzu kaga sai muka samu sauƙi. Wahalar da ake sha wajen a ce shi sai an zaunar da shi, ya koyar, an koyar da shi. To yanzu ba ma sha akan kannansa na baya. Yanzu shi yake koyar da ga walida nan. Shi kuma shi yake koyar da ita abinda ta ce ta zo ta ce in koya mata ko mahaifiyarta ta koya mata, sai a kora ta wajen Abdallah. Kankace me wannan sai ga ita ma kuma ta koyi wannan abubuwan duk da shi ma Abdallah ya iya.
Tunda watakila dama tsarin gida idan na gaba watakila ya samu abubuwan da ake buƙata,
To na baya automatically za su biyo wannan hanyar da ya ɗau, sahun da ya bi. To wannan shi ma yana taimakawa sosai.
Abdallah, ƙaramin malami. Ka ce shekarar ka nawa, Abdallah?
Shekara ta 10.
Shekara 10. Eh, kuma kana koyarwa kai ma? To dan ba mu labari, Abdallah.
Da me da me tukunna ma ka iya yanzu kafin mu je ga abubuwan da kake koyarwa?
Yanzu na iya su video editing, graphic design, har na haɗa website ɗina ma.
Naka da kanka?
Mm.
A, bari dai. Da sunan website din?
Sai na iya Good Work Global Tech.
Shi ma nan fa CEO ne na kamfanin.
Ƙwacewa Ƙwacewa
Lalle dai. Lalle shi ma oga ne.
Kuma na haɗa flayoyi kala-kala. Don mutane da yawa ma suna cewa musu flyer su biya ni. Kuma
Yanzu haka asusunka a cike yake kenan a gida. Babban magana.
Alhamdulillah.
Da kyau.
Kuma na fara koyan ma coding programming na Python. Don da a Ingosa akwai wani abu da yana koya min Arduino na coding. Yanzu kuma ina yin Python tunda na ga in ci gaba da Python din, Arduino din.
Ya zama
Dama daga an sauƙaƙa Python ne aka yi Arduino.
Wai misali, Abdallah, kai ajinka nawa ne a makaranta?
Primary 4.
Primary 4. Babban magana. Gashi ka samu wannan kwarewa. A dan turo min ina Bilyamin, ina yake?
Arif.
Bilyamin, yaya ka ji?
Kai ma kana
Eh? Kai ma kana so ka zama ƙaramin malami ko?
Eh.
Eh? Da sauran abokananka na gida. To ina Ummu, ai ina Khadija? Khadija? To gaya mana ke kuma da me da me kika iya, Khadija?
Na iya graphic design da video editing.
Eh, yanzu haka ke kuma shekarun ki nawa, Khadija?
8.
Babban magana. Wato injiniya, na lura wannan tsari na Catch Them Young ɗin nan abu ne wanda za ka samu watakila mutum wanda yake da shekaru aro-aro buƙata yake yi shi ma ire-iren waɗannan abubuwan in an mai ya je watakila ya kai a yi mai ya ba da ɗan wani abu.
To ai
Ga su waɗannan shekara 8, shekaru 7, 10, duka sun kware akan waɗannan abubuwa.
Haka.
Wato tsarin nan na Catch Them Young ya kawo wani sauyi kenan a irin tunanin da kake yi.
Gaskiya ne. Wato babban sauyin ma da ya kawo shine kamar yadda na sha faɗa cewa iyayen yara da yawa sun zata tsakanin yaro da waya ko tsakanin yaro da kwamfuta, kamar yadda shi ma injiniya Abdul Nasir ya faɗa cewa suna da kwamfutar a gida, suna kuma da waya, wayoyi da tabs, amma ba a amfani su yadda ya dace. Sai zamanto kusan ma zan iya cewa yara ɓata lokaci suka fi yawan yi a kai, saboda nishaɗi ba laifi ba ne, amma sai muke renon yaranmu su ringa jin cewa an halicce su ne don nishaɗi kawai. Sai zamanto gaba ɗaya rayuwarsu game suke yi da kallon fina-finai da wasu da waƙe-waƙe da wasu abubuwa wanda ba za su yi adding value to rayuwarsu ba, ba zai taimaka musu a rayuwarsu in sun tashi su tuna cewa a gida ga rainon da aka yi min yanzu shine yake tasiri a rayuwata, har duk inda na shiga neman aiki ko duk inda na shiga yin wani aiki ko duk inda na yi magana ko duk inda na nemi wata alfarma za a bani, saboda wannan value din da wannan tarbiyyar da aka yi min tun ina yaro. Saboda yara lokacin da suke wannan yarintar tasu, suke jin wannan yarinta a kwakwalwarsu da jikinsu cewa ba su da wasu matsaloli irin na manya, a lokacin ne ake koya musu, ake samu a zira wasu hikimomi da wasu dabaru a cikin kwakwalwarsu ya zama musu ma jiki. So idan ya zama to yaro ya tashi da wannan dabarun, sai ga in ma university zai je, to ya san me ya je koya kuma me yake so ya zama bayan ya gama. Amma yara da yawa har wa'inda suka shiga university level 1, level 2, level 3, yawanci ba san me suke so su zama ba. Saboda akwai yaran da ake kawo mana attachment daga universities da polytechnics, sai ga yaro ya kusa gama jami'a amma bai san me yake so ya zama ba. To idan matashin da zai zama gama jami'a bai san me yake so ya, matasa da yawa fa sai sun gama jami'a ma ake gano baiwarsu, kuma yawanci sai a gano baiwarsu ma ba a inda suka je suke karatun a jami'a ya take ba. Da haka yanzu ko dai a sake sabon lale ko kuma yaro ya zama ya karaya, ya dinga jin cewa kuma ba zai iya komawa ya sake wani sabon karatu tu daban ba. Wannan ne kuma yake sa ka ga yaro har ya gama jami'a, wani har ya je digiri na biyu, bai iya mai da naira 1 ta zama naira 2 ba. Wanda daga inda karatun boko ya zo mana ba haka suke ba su Turawa. Za ka ga yaro tun yana level 3 ko yana level 2, wani ma yana level 1, wani kamfanin zai zo ya ɗauke shi aiki. Saboda me? Wannan sana'o'in hannun na zamani. Dan wannan aka ɗauke shi aiki, saboda bai ma gama jami'ar ba aka ɗauke shi aiki. Me yasa? Saboda baiwarsa ta fito a wani vocation. Saboda su yawanci ƙasashen da suka ci gaba ba iya karatun jami'a in ka je ba shi kaɗai za ka yi ba.
Suna yin wani dual qualification ne system, ya zamanto kana karatun theory din, sannan kuma akwai wani vocation, wato wani karatun baiwa na dogaro da kai.
Wasu daga cikin waɗanda ake ganin sun yi shura, gani ake kamar ma ba su samu damar kammala jami'o'i.
A ƙwarai da gaske, ai da yawan su ma sun fara jami'ar ne aka koro su, wasu kuma sun fara jami'ar da kansu suka kori kansu, suka gano ɓata lokacin su suke a nan, ba a nan bai wasu take ba. Kuma gaskiya ne, akwai masu baiwa a ɓangaren karatun jami'a na critical thinking da analysis da research da sauransu, akwai wanda a nan baiwa su take. Da haka karatun jami'a ba muna against ɗinsa ba ne cewa kar a sa yara a jami'a, a'a, akwai yaran da a nan baiwa su take ma a karatun jami'ar, su je ma su zama academicians, yes, ana buƙata. Amma fa mafi yawancin yara, mafi yawancin matasanmu ba a ɓangaren theory da ɓangaren analysis da sauransu da research, ba nan baiwa su take ba.
Alhaji Abdulnasir, waɗannan yaran da Ummu Kulsum da shi Bulyaminu, so nawa suka je wannan cibiya ta Ingausa? Tunda na san kamar tsarin da ake yi lokacin hutu ne ko?
Lokacin hutu ne.
So nawa suka je misali?
A sau biyu kenan. Sun yi da aka yi hutu kamar irin wannan dogo.
Na shekarar da ta gabata kenan.
Yawa. Sannan kuma an ƙara samun hutu, sun ƙara yin wani program. Bayan Catch Them Young.
Wannan lokutan su biyu suka yi wannan na Catch Them Young ɗin nan, so biyu suka yi, amma suka samu wannan ƙwarewa da ake buƙata.
Sau biyu suka yi. Sosai. Already, amma akwai wani Bofarki sun yi a nan Gadon Kaya, Sky Plaza. Ok, akwai Kaisoli ma. Ita kuma akwai wani mutum a BUK, Malam Sadiq. Haka ya tattara yara shi ma a unguwa nan Kuntau.
Eh, shi ma ire-iren wannan tsarin da
Ya ke samu makota, neighborhood, shi ma kamar yadda injiniya ya fara, shi ma haka ya fara. So sai na ga ya sa a status ɗinsa zai training yara na kwamfuta a wannan hutun. Kaza, sai na ce to, sai na kira shi, already an yi sati ko ɗaya ne ma da farawa. Sai na ce amma suna da background, sai ce kawai in kawo su. So da na kai su kuma, masha Allah, suna ɗaya daga cikin ma ɗaliban da yake wannan alfahari da su.
Ya zuwa wannan lokaci. To injiniya, watakila muna sa rai makon da za mu shiga ko kuma mako na sama watakila za a yi wannan hutu. Yaya tsarin Catch Them Young zai zama a wannan hutu?
To wato kamar yadda zan iya cewa iyayen yara da yawa sun san wannan tsarin, saboda waɗanda ba su sani ba ya kamata mu tabbatar da cewa mun faɗi ya tsarin yake, cewa duk bayan hutu muna dai duba hutun da za a sami abin da bai gaza sati 2 ba zuwa 3. To amma dai shi wannan hutun irin wannan na dogon hutu da za a yi shi duk shekara, gaskiya alhamdulillah muna ƙoƙari mu samu mu yi a shi, sai kuma mu samu wani hutun guda ɗaya da aka dan samu sati ko da 3 ne, sai shi ma mu ƙara don ya zamanto yara ba su yi nisa da yin practical ba, saboda ba kowanne yaro ne mai irin gatan da su Abdulnasir, injiniya Abdulnasir suka ba 'ya'yansu, ba kowa ne zai iya siya yaran shi kwamfuta ko tab ba, wani ba shi da wannan ƙarfin. Amma kuma muna ƙara jaddadawa ko wanda bai da ƙarfin siya 'ya'yansa kwamfuta da tab ne ya kawo su. Mu a nan gaba ɗaya zaman da za su yi practically kusan kashi 90 practical ake musu. Kai ɓangaren manya ne ma zan iya cewa kashi 90 practical, yara kashi 100% ma practical ne ake musu. Cewa in suka zo tun wannan awar da ake zuwa tun 9 na safe har 2 na rana practical suke, ko dai ana koya musu ko kuma an gama koya musu an sa su yi da kansu. Don haka abin da muke yi shine yanzu Litinin din farko ta bayan an yi hutu, wacce muke zaton za ta zamanto wajen 24 ga watan Julai kenan, shine Monday ta farko da za a shiga bayan hutu. To daga nan za a fara ajin a riƙa zuwa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sau 4 a sati kenan, daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu ga an yi sati hudun farkon nan na hutu, tunda muna kyauta zaton zai zama sati 6 ne ko 5. To sati hudun farko shi muke ƙoƙari a ga an sa yara, sai zamanto satin ƙarshe kuma sai iyaye su fara ƙoƙarin shirya yara don komawa makarantar da suke. To wannan tsarin haka muke yin shi duk shekara. Sannan kuma mu ƙoƙari mu samu wani lokacin mu ƙara ko da sau ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa cewa iyayen yara da yawa bayan sun, kamar da shi ma Abu Nasir ya faɗa, iyayen yara da yawa sai bayan sun kawo 'ya'yansu sannan su ma suka shigo na manya, saboda shi ma ajin manyan ba rufe shi muke ba kuma muka fara na yara.
Da yake alhamdulillah muna da yalwar guri yanzu, so akwai ɓangaren da yara suke ajin su, akwai kuma ɓangaren da manya suke. Da haka akwai iyayen da za ka ga sun kawo kansu su da yaran ma a tare.
Sai su taho In suka zo
Sai su taho gaba ɗaya, su shiga ajin manya, yaran su shiga ajin yara, in an tashi su tashi tare. Da haka akwai wanda kuma za ka ga kamar wani bawan Allah da ya gaya mana, shi ba ma dan yin kasuwanci ya shigo da yaransa ba, shi dan shi ya riƙa amfani da wannan skill din ne yana gyara satellite din gidan shi da gyara solar gidan shi.
Kaga sirrinka.
Eh. Da haka a rufe yake.
Ko yaya ne sirrinka da sauransu.
Misali kamar ɓangaren CCTV camera. So in aka ce kai za ka gyara abin da ya shafi security gidanka ko kai, to ai ba ma maganar security ba. Akwai bawan Allah da ya ce tun shekarar da ta wuce yake neman wanda zai gyara masa satellite ɗinsa da ta lalace. Sai da ya shigo Ingausa ya zo ya koya da kansa, sai ya koma gida ya gyara wannan abin da yake ta neman matashin da zai zo ya gyara. Abin da zai nuna ma'anar shine duk wannan skills ɗin da muke koyarwa su ne sana'o'in dogaro da kai na hannu da ake buƙata a cikin unguwanninmu ma, balle a cikin kasuwa in ka shiga, balle a kamfanonuwa in ka je, ko wasu shopping malls, duk suna buƙatar wanda ya iya wannan skills din. Amma abin haushi sai ga zai wuya ka je wani supermarket ka ga wai Bahaushe ne ko Hausa Fulani ko wani mutumin arewa shi yake aikin wannan ƙaramin skill. Zan iya cewa ƙarami, duk da ba ƙarami ba ne, amma wani abu ne wanda in ka zo a sati ɗaya ma za ka iya koyon shi. Sai ka ga matasan mu sun kasa zuwa su koya, ya zamanto su suke zuwa su ba da wannan services.
Saboda watakila mu mun mai da kanmu baya akan abubuwa.
Mun mai da kan ba, wato mun kiyarda da duniya ta canja ne. Kuma duk wanda ya kiyarda da duniya ta canja, to duniya in ta tashi canja shi zai ji jiki. Shi yasa yanzu muke jin jikin. Akwai kamfanin da na je ina buƙatar wanda zai zo ya min gyaran washing machine. Abin da na yi mamaki shine duk arewacin arewa wannan kamfanin nasu shine babba wanda yake gyaran washing machine ko da sai da washing machine. Yace amma shi kadai a arewacin Najeriya fa, shi kadai ne mai gyaran washing machine gaba ɗaya a wannan ɓangaren na arewacin Najeriya. Sai na ce dama ba dan arewa ba ne. Na ce masa, to ina matasan mu yan arewa? Ya ce ai kafi ni sani tun da kana mu'amala da su. Ko matasan ku na arewa ai renon da ake musu na tun daga farko su ji daɗi a rayuwa ne. Ita kuma rayuwar duniya in ka ji daɗi da farko, to daga ƙarshe kuma wahala za ka sha. Shi yasa ya ce ana kawo musu wasu masu musu training, amma kan a ce kwabo duk sun ɓace sun gudu. Saboda a zaton su Sha yanzu magani yanzu shine a irin wannan renin da ake wa yara na cewa kana nuna wa yaron ka yanzu yanzu zai yi kuɗi, ko kana nuna mishi ba za ka riƙa bashi labarin kai wahalar da ka sha ba, sai dai ya riga ganin daɗin da ka sha.
abu da ya shafi sha yanzu magani.
In ma zai shiga wani abu da zai ɗan shiga wata mashaka ko kaka ko a makaranta dai kana ganin da ake fama da malamai suna kukan ko tsawa suke wani yaron ya fashe da kuka sun shiga uku, zai je gida ya kai karar su, a zo kuma a kawo wa principal ko shugaban makaranta kara, wata ƙarshen aikin ka kenan a makarantar. It means yaro ba a so ya shiga wata hanya da zai dan sha wahala ko kakace, to shikenan sai ya zama an bata shi ba zai, saboda shi koyan sana'ar hannu tana koya wa yara karatu da yawa ne, ba iya sana'a kawai ake koya ba, har ita wannan tarbiyyar da yin haƙuri da kuma rage girman kai. Yaro ko ɗan waye ya ga an kawo shi gurin wani wanda bai kai babansa arziki ba.
Misali yanzu a ce an kawo ka aji, an zo an ajiye ka, Abdallah zai koyar da kai.
To.
Watakila ya zo da shekaru 30 da wani abu ko 40 da wani abu, a kawo ɗan shekara 10 ko a ce ya koya maka.
ɗan mitsitsin yaro ya koya mishi. Eh, a ce ya koya Duk da dai shi a ajin manya ba ma bari shi kaɗai ya koyar, sai dai ya zamanto assistant tutor.
Supporter.
Ya zai ya supporting din malaman.
Amma ai supporting din ai shi ma zai nuna wani abu.
Eh, ƙwarai Akwai wanda suke sauke girman wannan shekarun kamar yadda na faɗa.
Kuma wani zai iya kiran shi ya ce zo ka koya min yadda ake yin abu kaza.
Kwarai da gaske, har kafin ma ya fara shiga harkar software, lokacin hardware yake sun computer networking, su CCTV, akwai manya da in ya shigo ajin su na building installations da yawa shi ya koya musu crimping na computer networking ko na intercom. So a gurin koyan sana'a mutum zai ji ya ajiye duk wani dan sauran girman kai da yake kan shi, ya ji cewa ashe ilimi a duniya sai ka sauke girman kai ake koyansa. To daga nan sai ga mutum ya aji girman kai gaba ɗaya ma, ya gano cewa ba hanya ce mai billewa ba. Duk abin da ka sauke kanka sai kuma Allah ya ɗaukaka ka akan wannan. To daga nan ma yaro ya fara ɗaukar wannan karatun kuma ya zama masa jiki, haka zai rayuwarsu da wannan kankan da kan har ya samu albarka da take cikin faɗin rayuwarsa.
Ummu Kulsum, da kwamfuta da waya duka kuna da shi a gida wanda kuke amfani da shi wajen yin wannan video editing da kuma wasu daga cikin abubuwa da kuka koya. Misali, ke da me kika fi iya, da me kika fi kwarewa? Aiki da kwamfuta ko kuma da waya?
Na fi gwanewa a kwamfuta.
Na'am, kin fi iyawa da kwamfuta?
Eh.
Baki kware sosai da waya ba, ko kuma kin dai fi so ki da kwamfuta?
Na fi so na yi da kwamfuta.
Photography ta iya da waya.
Khadija?
Khadija.
Ke kuma da me kika fi iyawa?
Tab.
Ni ma na fi iyawa da kwamfuta.
Ke ma kin fi iyawa da kwamfuta?
Desktop.
Ai ka san sirri shine wanda ya zo makaranta ya koyi duk harkokin softwares ɗin nan, to za ka ga akan kwamfuta ake koya mishi.
Desktop.
Eh, tunda
Saboda wanda ya iya akan waya yawanci sun fi sauƙi. Wata ma in mutum ya dan dage da kansa ma zai iya koya wa kansa a wannan applications din kamar su Canva da sauransu da ake zane akan waya. To mutum wata zai iya koya ma kanshi, amma na kan kwamfuta shine wanda sai professionals, sai wanda ya zo aji aka zaunar da shi aka gurza shi. Zan iya cewa 25,000 kacal ake biya. Wato ba zan, mu kanmu ba mu gane kacal ba ce sai a kwanan nan da ɗaya daga cikin mata wacce ta zo ta program ɗin da muke na skill up, na software skills. Bayan ta gama Ingausa sai ta ji ana ta tallar wasu programs a Abuja, an kamba masu. Ta je ta biya 140,000. Sai ta ga har ta gama ba a zo kan level ɗin abin da ta koya Ingausa ba, ita kuma 30,000 ta biya. Da haka ta garzayo tana dawa daga Abuja, ta zo ta ƙara ja mana kunne, ta ce wannan program ɗin naku kawai kyauta kuke yi mutane, na haka ku ƙara kuɗi. Na ce a'a, ba za mu ƙara kuɗi yanzu ba, saboda abin da muke dubawa shine dama dan talakawa wanda suke a grassroots, duk da zan iya cewa masu wadata suna nema su ƙwace azuzuwan, amma dai dan marasa ƙarfi aka ƙirƙiro ajin, na haka ba za mu yi abin da kuma za su kasa biya ba. Shi yasa yadda yake shekara 2 da ta wuce 25,000 na yara, 30,000 na manya, har yanzu haka wannan farashin yake. Sai dai ƙoƙarin, insha Allah za mu ƙara ci gaba da ingantawa. In ma za a ƙara wani abu, ba za mu yi ƙoƙari mu ƙara abin da marasa ƙarfi za su kasa biya ba.
Mutane suna ta kira mu, ina ganin sai kira ba su lambar waya.
Kamar yadda ka faɗa, Lambar wayar mu ta Ingausa 07038224643.
A faɗa a hankali, injiniya.
07038224643.
Kaga ko ni na riƙe, a ƙara maimaitawa masu sauraro.
A faɗa da turanci?
Yawa.
Yawa, faɗa.
07038224643, 07038224643.
Na'am, to mai sauraro sai a bibi injiniya tunda mu lokacin ya riga ya ɗaga mana hannu.
Akwai masu kuma cewa ba su san address din ba. Yawanci in muka yi program kwanan nan, Ingausa dai zan iya cewa Arewa Radio ta ma yi mata gata. In ka zo gate din Arewa Radio ka tambayi ko masu gadi a nan Farm Center ina ne Ingausa, za su yi maka kwatance, kusa da Arewa Radio ne. Sannan kuma akwai address din na Rijiyar Zaki a jikin KEDCO. Sannan kuma akwai website din ma da mutum zai iya samun bayanai wanda ake, in ka sa www.ingausahub.com za ka iya ganin bayanai da yawa akan Ingausa. Akwai ma kuma tsarin da muka buɗe yanzu online wanda suke nesa a wasu garuruwan da wasu ƙasashen ma ba za su iya zuwa Kano ba. Akwai ingausaacademy.com wanda mutane za su iya shiga su ma koyi wasu sana'o'in daga cikin waɗanda muka faɗa online, insha Allah.
Na to mai sauraro, a nan za mu naɗe tabarmar shirin a madadin shi injiniya Mustapha Habu Ringim, shugaban cibiyar ta Ingausa, da kuma Alhaji Abdulnasir Sabo Adamu, har ma da Abdullahi Mustapha Habu da kuma Ummu Kulsum Abdulnasir, Khadija Mustapha Habu da kuma Bilyaminu Abdulnasir, da dukkaninsu muka kasance da su. Ga Khadija Nasir ta shigo domin ta ba mu labarai. A madadin su, Kamaluddin Muhammad da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gaba dai gaba dai matasa maza da mata, Ingausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa, kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku, domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 070382246 43 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanarwa.